Kamar kulle ƙofan bauta. Ba ma fatan haka. Kuma ni'ima ce Allah ya ƙarar da wannan bautan nan, domin Allah ya nemi mu bar bauta har a cire daga kuɗin zakka a 'yan bayi. Duk Allah ya muna shari yadda za mu bar bauta, ba mu bari ba. Ka san wa zai tilasta mu? Eh, bature mana, turawa. Alhali ladan 'yan bawa, in ka 'yanta bawa dukan shi, haka Allah zai 'yanta duk gaɓoɓinka gaba ɗaya daga wutar jahannam. Shin ba ma kwaɗayin Allah ya 'yanta mu daga jahannam? To yanzu ai ma zuwa same mu da bayin. Allah shirya da mu.
Allah ya saka mana alkhairi.
Amin.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, ina maka fatan alkhairi, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Ya ce malam, mutum ne ya taso zai musulunta, bayan ya taho bai kai inda zai musulunta ba sai ya faɗi sai ya mutu. Shin wannan za a kira shi ɗan aljanna? Ya ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi daga ɗalibinka.
Eh, to akwai bambanci, akwai mu'min, akwai muslim. Mu'min da muslim. Wannan mutumin nan ba za mu mishi mu'amalan muslim ba dan ba mu ji yayi kalmar shahada gaban jama'a ba, amma huwa mu'min, kaman mu'min yaktumu imanuhu, ko mu'mini ne, insha Allah ba zai shiga aljanna. Sannan kuma akwai muslim munafiq, shi kuma ya kalmar shahada wurin mu, za mu mishi mu'amalan musulunci, amma a zuciyar shi fa munafiki, bai imani ba. Wannan ɗan ina ne? Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. So ashe in kaga mutane musulmi, a cikin su akwai mumini, a cikin su akwai kuma me? Munafiki, kafiri. In kaga kuma mutane kafirai, a cikin su akwai kafiri, sannan a cikin su akwai mumini na ɓoye me? Akwai mumini na ɓoye imanin shi. Ba za mu mishi mu'amalar musulunci ba, in ya mutu ba za mu yi mai sallah ba, ba za mu yi mai istighfari ba, ba za mu yi ba, amma wurin Allah fa al'amarin shi daga Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya ji ɗan malam. Ya ce malam, ka ce sallar nafila, ka ce sallar wanda yake yin sallar nafila, yadda yake sallar farilla ba zai yi koyi da mai nafila. Ya ce Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam
ya jagoranci sallah, ya yi raka'a biyu tare da waɗansu ɗa'ifa. Ya ce daga baya su kuma ɗa'ifa ta biyu suka zo suka yi raka'a biyu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce raka'a biyu na farko farilla ne, ya ce raka'a na biyu nafila ne. Ya ce shi malam, wannan ya abin yake? Ya ce Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu ya yi sallar isha tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce bayan ya koma gida sai ya tafi ya yi sallah tare da jama'a shi a unguwarsu. Ya ce malam, ina fatan a warware man wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ai babu iskal a nan. Salatul khawf limami ne ke yi da ma sojoji a raba sallah kashi biyu, wayansu su tsaya, in wannan sun yi raka'a biyu da su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya doge a tsaye ko a zaune, yadda riwaya ta bambanta, su su kammala sallar su, shi yana nan bai fita ba. In sun tafi sannan wayancan su zo. Yaushe mutum bai fita ma daga sallah ba za ka ce tahakkuman, shi na kira tahakkum, ka ce waccan farilla wannan waye ce haka haka kawai dan ka kirkiro da kanka dan ka neman ma kanka hujja. Bai sallame ba, sallah ɗaya ce, azhar ce ko la'asar ce, bai sallame ba sannan ya sake yi da wayansu wani. A'a, wannan ba dalili ba ne. Na Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu babban malami ne, amma me yana yin wasu abubuwa sai ana neman yardar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu'az bin Jabal da yakan yi sallah, in ya tashi kamar sallar isha ya karanta suratul Baqara.
A aya ta raka'a ta farko ya tashi ya kawo Ali Imran ko Nisa, irin manya-manya. Sai wani cikin sahabbai al'amarin ya mai yawa, sai sallami ya tafiya shi. Da ya sallami ya tafiya shi, sai Mu'adh ya ce wa ya ce wane ne? Ya ce munafiki ne. Sai wannan da ya ji ana cewa shi munafiki ne, sai kai ƙara wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga abinda Mu'az yake cewa, ni yana dogon sallah yana kaza. Sai ma annabi ya ce kira Mu'az, ya ce afattan afattan anta ya Mu'az, kai mai fitinan mutane ne, sallah fa ke da su, kai fitinan mutane, ka karanta wa shamsu wa duha irin ƙananan surori da mutane, akwai mai haja, akwai wanda ya matsu. Lokacin da yake yin Bakara da Nas, manzo Allah ya ce yayi, ya gani wurin manzo Allah? Daga wurin ina ya samu? Daga ijtihadin shi ne. To amma ijtihadin shi, wannan hadisi ya nuna yana buƙatar manzo ya yadda, ko ba haka ba? To su kawo muna inda yake sallah da manzo a Madina, ya je ya sallah da mutanen su, cewa manzo ya san yana sallah da shi bayan ya tura shi da mutanen shi. Wannan dalilin babu. Saboda haka nan abinda kullum nake nuna muku, wayannan hadisan nan da kuka gani da wayannan mutanen nan da kuke gani, in ka riƙe mazhab na mutanen Madina, wannan abun ba a Madina ya faru ba? To za ka zo kuma Madina ka koya ma mutanen Madina fiqihun Madina, haka yi hujja da shi? Sun san haka, sun san dalilin, amma suka ce mai nafila bai jan masu farilla, amma mai farilla na iya jan mai nafila. Sannan kuma in sallah biyu ta rabu, ko da azahar ce, wannan ta ada'i ce, wancan ta qada'i ne, ba sa bin juna, kowa ya nashi. Shin sallan nan fa ita ce farkon abin da za mu mutum hisabi bayan tauhidi. Saboda haka ka yi ta yanda malamai irin wa'annan wanda za su ce wal amru indana, malamai wanda suke gogaggun malamai wanda babu shubha tare da su, ba yan jita-jita ba, kila wa qal, ka bi su. Insha Allah za ka je salim wurin Allah, ba wani abu a kanka, kuma kana da hujja akan Allah. Allah kai kace mana wa yattabi ghaira sabilil mu'minin, to kuma mu'minin na Madina ka ce ka tsare Madina, kuma ka ce malamin ta shi yafi kowa ilimi, sannan mun bi abin da mutanen Madina suka yi, ya Allah, kana da hujja wurin Allah. Kuma Allah ya ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, ko a kace a'a ga abu ya zo mun daga Madina sai na bi, a'a na bi na Baghdad, ka bi wanda yafi? Ko ka bi na Fustat na Misra, ka bi wanda yafi? To ya haka Allah shirya da mu.
Allah ya saka mana da alkhairi. Don Allah muna roƙo ga ɗaliban ilimi, in dai malam aka yi ma tambaya, don girman Allah kar wanda ya tsoma bakin shi ko ka sani, don girman Allah ɗaliban ilimi ku daina irin wannan. Akwai Malam Abubakar Imam wanda yake ɗan agaji ne, Allah ya mai rasuwa, wanda yake kullum malam zai zo tafsir yakan je gida, za ku gan shi da yunifom agaji na jama'atu.
Amin.
Yau Allah ya mai rasuwa, muna fata Allah ya haskaka kabarin shi.
Amin.
Allah ya sa ya huta, mu kuma Allah ya kyautata mana tamu. Akwai Malam Sa'idu
Ba ma haka ba, abinda nake ina roƙon da Allah, in da za a iya taimaka ma iyalin shi da wani abu, mutane ɗalibai ko wanda ke da wani abu.
Malam ya ce kowa kar ya yi ruwa.
Sati mai zuwa ko?
Yanzu ma fara wani kilan ya taɓa dawo.
Wani kuma yana iya rasuwa.
Ni ga nawa sabiquna al-awwalin. Ni na fara shugaba da shi. So da haka Malam Sa'idu Abubakar Limamin SMC yana asibitin Garkuwa, muna fatan a sa shi addu'a, Allah ya ƙara mishi lafiya, ya ƙara mana lafiya. Sallu ala nabi.
Asibitin Garkuwa. An sallami Malam Isa Kainus, shi ma har yanzu yana asibiti, yana dialogue har yanzu. Malam Isa Kainus suna yana dialogue, akalla ya kai ya fiye da sati ɗaya a can.
So wanda ya samu dama don Allah sai a je a gaishe su.
Amin.
Mi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa rahim Muhammadan wa ala ali Muhammad.
Amin.
Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid.
Amin.
Allah, muna roƙonka wannan bawan Allah da ya rasu, Allah ka gafarta masa.
Amin.
Allah ka yafe masa kurakuransa.
Amin.
Allah ka sanya aljanna ta zama makomansa.
Amin.
Allah ya tabbatar da digadigansa.
Amin.
Allah ya kyauta abin da ya bari. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki, marasa lafiyan mu Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Allah ya sanya wannan rashin lafiya ya zama kafara gare su.
Amin.
Mu kuma da muke nan muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana lafiya.
Amin.
Waɗanda suke cikin halin matsi Allah ya warware musu.
Amin.
Duk wanda yake da damuwa a cikin mu Allah ya san shi, Allah ya warware mishi damuwarsa.
Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شؤوننا كلها.
Amin.
ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين.
Amin.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
آمين.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Amin.
لا نفرق بين أحد من رسله.
آمين.
وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Amin.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها.
Amin.
لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
آمين.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Amin.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
Amin.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
آمين.
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Amin.
Muna ƙara addu'a, a sake taya mu da addu'a. Akwai bayan Allah da yake gina mana library a nan, gashi nan library an kusa gama. Ɗaliban ilimi, kuna da lokacin da za ku je ku bincika, ga littattafai nan muna warware su. Littattafai sun fi 10,000 suna nan yanzu ana warewa insha Allah ta'ala. To mu mishi addu'a, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Allah ya biya shi da gidan aljanna. Wanda suke taimakawa ake gudanar da wannan aiki, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya saka masa alkhairi.
Amin.
Wannan aiki namu da ya tsaya, gashi nan watan azumi ya sake tunkaro mu, kuma har yanzu dai bamu da toilet. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sanya ya kawo wani bawan Allah da zai zo ya kammala mana wannan aiki.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi.